أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Yan uwa mabiya wannan shafi na gidan talabishin ɗin Sunna TV, Sunna TV Official, na zo wucewa ne ta wani guri sai na ga ya kamata in yi tarayya da ku cikin sanin wannan guri wanda yake da tarihi a musulunci. Kamar da kuke gani nan gurin, nan ne gurin jifa inda ake zuwa ake yin jamarat, jifan shedan da ake cewa. Guri ne mai matakai da hawa har guda uku ta hanyoyi daban-daban da aka tsara shi don ya rage wa mutane cunkoso da wahalhalu. Nan kuma inda kuke gani gidajen alhazai ne. Nan tanti-tanti ne da hemomi iyakar ganinka na alhazai. Musamman nan guraren da kuke gani nan kuma gurare ne na VIP isassu waɗanda suke kashe kudadensu da falalar daga Allah, daga falalar da Allah ya musu, don su samu guri wanda yake ƙayatacce, ƙasaitacce. To amma duka ba wannan shine ya saka na yi niyyar wannan post ɗin ba. Wannan guri shine nake so na yi tarayya da ku don bayani a kansa. Kamar da kuke gani, wannan dutse ne, sannan kuma dab da gindin dutsen akwai wannan masallaci wanda ake kiransa Masjidu Khif, Masjidu Al-Khif. Wani lokaci kuma ana masa kirari da cewa masallacin annabawa. Ana ce masa masallacin annabawa ne saboda abin da ya zo a hadisi cikin Mujamul Kabir na Imam Tabarani, Sunan Al-Kubra na Imam Al-Baihaqi, kai har Imam Tirmidhi ma ya rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan masallaci annabi bayan annabi 70 sun yi sallah a wannan masallaci gabanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya yi nasa aikin hajjin, ya yi nasa sallar. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a idon zuci ina ganin Annabi Musa yana sanye da rigarsa mai kala kaza, mai kala kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana siffanta yanda Annabi Musa ya zo ya yi sallah a wannan masallaci. Kamar da ku sani cewa baban annabawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yadda kuma Ƙur'ani ya ba da labarin cewa shi ne wanda Allah ya gwada masa guraren yin aikin haji, cewa a yi ɗawafi, a yi sa'ayi, a zo Mina, a je Arafa, a je jifa. Duk wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne, kamar da Allah ya ambaci hakan a cikin Alƙur'ani. Kun ga Annabi Ibrahim ko ai uban annabawa ne, annabawan da suka biyo bayansa su suka fi yawa. Saboda haka gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an sami wasu annabawan da suka yi aikin haji. Ba dole ne mu san cewa yaya suka yi irin nasu aikin hajin ba, saboda annabawa suna tarayya ne a cikin tauhidi, duka kiransu akan Allah iri guda ne, amma tsarin shari'a kowa da irin tasa. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa daga cikinku an sanya masa irin tsarin shari'arsa da kuma abin da aka tsara masa zai yi a matsayin ibada. Kamar da na faɗa cewa manufar yin wannan posting shine don gwada wa mutane wannan masallaci Masjid Khif, wanda ya zo a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce annabawa 70 sun yi sallah a wannan masallaci. Lokaci bai bayar ba ko bai zo cikin tunanina ba, da tun jiya ne da na yi ƙoƙarin zuwa muku cikin wannan masallaci, domin malaman tarihi sun yi ƙididdige gurbin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar, domin daidai wajen wato Wannan asumayar, musamman ta wacce take ta tsakiya, barin ƙara ƙaraso da ita ta can gurin nan ne in ka je za ga akwai alamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah, amma ta asalin can cikin masallacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ku sani cewa yayi ta'khiri. Me ake cewa ta'khiri? Shine ya jinkirta zuwa kwana 3 gabanin ya fita Amina, tunda Alqur'ani Allah ya ce a cikin sa: wa man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuhsharun. Wanda ya gaggawa ya fita a kwana 2 babu laifi a kansa, bai yi laifi ba, babu abin zargi a kansa. Wanda kuma ya jinkirta ya yi kwana 3 kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, shi ma babu laifi a kansa. Duka dai za a ba wa mutum lada ne ko zai samu matsayi ne gwargwadon yadda ya kiyaye tsoron Allah da yadda ya yi dan Allah a cikin abin. Liman ittaqa. Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu annakum ilaihi tuhsharun, ku sani cewa kar ku yi dan wasu, domin zuwa gaba ranar gobe kiyama za a tara ku a gaban Allah. Wanda yayi ba dan Allah ba zai gamu da Allah ranar idansa zai reda fatarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a cikin waɗannan gidaddaji na Mina, ba dole wannan gidan da ke gabana ba, ina nufin a cikin yankin Mina. Amma a irin rana mai kamar ta yau, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso da tawagarsa, ya zo ya yada zango a wannan masallaci, daidai wannan masallaci, wanda kaga abin da ya rage tsakanin wannan masallaci da gurin da ake yin jifa bai wuce mitoci ba, dan ba zai kai wato abin da ya wuce mita 500 ba, rabin kilomita ba zai ma kai ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallar asubahin kamar rana ya ta gobe, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi huɗuba a wannan masallaci, wanda huɗubar da manzon Allah yayi a Masjidil Khif tana daga cikin abubuwan da ake rawaitowa na abubuwan da manzon Allah ya faɗa na huɗubar bankwana a aikin haji. Za ka iya cewa huɗubar bankwana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta asalinta a Arfa, to amma kuma manzon Allah yayi wata 'yar ƙaramar huɗuba a daidai wannan guri. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙarisa. Saboda haka bayan Allah, wannan masallaci shi yasa za ka ga har zuwa yanzu a irin waɗannan kwanaki kamar jiya da yau, za ga kusan duk shekara akan wato a kawo manya-manyan malaman da ake ji da su a duniya, kaga suna yin ɗan hudubobi da karantarwa. Masallaci ne wanda an sake gina shi, an ƙera shi, an wato sabunta shi sosai, musamman daga shekara ta 1407 ta hijiriya kenan, wato kusan 1987. An ce an ƙawata wannan masallaci, an gina shi da kuɗin da ba zai gaza riyal miliyan 91 ba. Wanda ya duba tarihinsa zai ga abin da suka rubuta akan asalin wannan guri. Saboda haka bayan Allah, fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala da addu'ar mu gare ku, kamar yadda na ga da yawa daga cikin mutane masu bibiya suke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da su ma Allah ya kawo su wannan guri. Allahumma amin. Allah ya kawo ku, Allah ya kawo ku. Musulmi ya samu damar yin aikin hajji, ya sauke farali, hakika ba karamar dama ba ce ba. Kuma ma mai hali ya ringa yawaita zuwa aikin hajjin, ya zo yau, ya zo gobe, wannan shekarar ya zo, wata shekarar ba ya zo, wannan ba laifi ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra, ku ringa yawaita zuwa aikin hajji da umra, domin suna kawar da zunubi kamar yadda a ziga-zigin makeri yake kawar da ɓataccen ƙarfe. Suna kawar da zunubi, suna kuma kawar da talauci. Saboda haka yana daga cikin abin da ke jawo arziki ma yawaita zuwa wannan guri na aikin hajji, tunda a cikinsa an ce ana aikin hajjin kuma ana neman arziki, ana neman kuɗi, duka ba laifi ba ne ba. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nasu Wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Yan uwa masu bibiyan wannan shafi, a nan zan dakata. Manufar shine ambata muku labarin wannan masallaci, Masjidul Khif, masallacin annabawa, wanda manzon Allah ya ce annabawa 70 sun yi sallah a daidai wannan guri. Ko da ke kalmar khif a tsagwaron Larabci suna nufin cewa magangaren dutse, shi yasa tun a farkon post ɗin na ce muku kun ga waɗancan a wannan duhun da kuke gani dutse ne, ko ɗan hasken da kuke gani akan dutsen a hanya ce aka yi ta ta musamman, amma masallacin yana daidai da gindin dutsen. To ana kiran irin wannan guri a Larabce da suna Alkhif, duk da ke cewa wasu daga cikin malaman tarihi suna ambata cewa a gurbi ne na wata kabila, Khif ibn Kinana, ko ma dai yaya ne ya al'amarin yake, gurin zaman su ne. Kuma dai babban abin da ya sa muka yi wannan abin kuma ya jawo gurin daraja shine saboda annabawa sun yi sallah a wannan guri, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama nan ya yada zango a irin wannan rana, a irin wannan lokaci, a washe gari kamar a rana ta ya gobe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wata gajeruwar huɗuba, ita ma ta yi kama da huɗuban ban kwana a wannan guri, inda daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan zawali ya tashi ya tafi nan gurin, shine gurin jifa. Sallallahu alaihi wa sallama ya jefi gurin da ake jefa guda uku. Na farko ya addu'a, na biyu ma ya addu'a, na uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya jefa sai ya wuce zuwa garin Makka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum.